Assalamu alaikum. Ɗan uwa, game da launchpad da launch pool da kake tambaya. Shi dai launchpad da launch pool duka ababai ne makamanta juna ta fannin ma'ana. Sai dai ɗaya yana ɗauke da hatsari, ɗaya kuma ba shi da shi. Dukansu dai tsari ne da Binance ta fito da su don tallafawa ƙananan project su kauce wa matsalan whales. Irin manya-manya masu sayan manyan orders na coin, wanda idan sun yi dumping ɗinsa abun zai affecting na wannan coin ɗin. To yadda abubuwan suke shine akwai process da masu project suke bi, za su yi launching na coin ɗinsu a launchpad ko kuma launch pool. To shine yadda abun yake kasancewa shine, za a kawo su ne a sa su a wurin, sai jama'a daban-daban su tara kuɗaɗe. Misali ace 0.1 BNB haka ko kuma wani abu. To amfaninsa ga masu coin ɗin shine don su kauce wa wannan matsalar ta whales ɗin nan. To amfaninsa gare ka kai participant kuma shine saboda za ka samu wannan coin ɗin a farashi mai sauƙi. Na ɗaya kenan idan a launchpad ne. Idan kuma a launch pool ne, za ka same shi ne let's say as a gift ma zan iya cewa. Saboda shi launchpad kaman ka sayi wannan coin ɗin ne a farashin sari. Ka fahimta? To hatsarinsa a nan shine wannan project ɗin da ka je ka saya ɗin nan fa zai iya faɗuwa kuma zai iya tashi. Kaga ɗayan biyu ne dama. To sannan abun da ka je ka yi staking nashi fa kaman ka je ka saya ne. Sannan kuma ba zai yiwu ka yi unstaking ba sai wannan time ɗin nan da suka sa ɗin yayi a baka abun da za a baka na wannan coin ɗin. Kaga an raba ka da kuɗinka kenan. To yanzu ya rage naka project ɗin ya tashi ko ya faɗi. Hatsarin launchpad kenan. Shi kuma launch pool inda ya fi bada ma'ana shine shi ba sayan coin ɗin za ka yi ba. Shi kawai kaman ka ara wa masu coin ɗin kuɗi ne su yi amfani da kuɗinka, sai su baka wani percentage na wannan kuɗin ɗin. Ka fahimta? At every one one hour suke rabarwa. A duk one hour za ka iya zuwa ka je ka yi harvesting na abun da suka baka. In coin ɗin is tradable, za ka iya ka yi trading ɗin shi, ka sayar ka cire kuɗinka. Kuma kuɗin da ka je ka yi staking ma shi ma za ka iya zuwa ka cire shi at any moment da ka ga dama. Ka fahimta? To bari mu shiga wajen ka gani. Idan ka zo, let's say ga Binance nan. To in ka zo za ka shiga nan wajen more ɗin nan, in akwai wani active launchpad ko launch pool za ka gan shi. Bari mu shiga. Sai ka yi scrolling down. Yauwa, ka gan shi nan. Ina ga. Ka gan shi nan launchpad. Yauwa, sai ka shiga. Yauwa, ka ga launchpad. Let's see. Ka ga babu wani active launchpad a yanzu. Kaga wannan ɗin ma daɗaɗɗe ne na step ɗin nan. An yi shi tun a watan 3 an gama. Okay. Ga adadin GMT da aka rabar wa mutane. Ga price ɗin da aka sayar musu a launchpad 0.0002514 BNB. Ga mutanen da suka yi participating, 132,000 something. Ga adadin BNB da aka tara. Ga date ɗinsa da ya ƙare. Okay. Token of what? Participant. Enter. Okay, store. To shine. Bari mu shiga launch pool ɗin. Shi ma dai ba active launch pool. Ga shi nan na Galaxy ɗin nan.
An yi shi an gama tun a watan 5. Ok, bari mu shiga. Kaga ana participating ne da BUSD ko kuma me yake suna ɗayan BNB. Saboda tsarin na su Binance ne, to kaga akwai selfishness. Za su yi amfani da coin ɗinsu ne. Yauwa, let's see. Idan ka yi amfani da BUSD, percentage ɗin da za ka samu shine 1.32%. Ok. Ok. Kaga abun zai running na 30 days. Ok. Yauwa, kaga in ka yi da BNB ɗin ya fi bada riba. Saboda kaga percentage ɗin is 4.5. Ok.